Da sun halaka mutane da dama, ciki har da fararen hula, a Burkina Faso, kamar yadda jami'an tsaro suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Tun a 2015 ne dai 'yan bindiga masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma IS suka fara kai hari a Burkina Faso, inda suka kashe dubban mutane tare da raba miliyoyi da matsugunansu. Harin na baya-bayan nan dai ya auku ne a ranar Asabar a ƙauyen Barsalogho da ke arewa ta tsakiyar ƙasar. Wani jami'in tsaro da ya nemi a sakaye sunansa ya ce akwai ƙarin wasu mutane da suka rasu, ciki har da jami'an tsaro, kuma da yawa sun ji raunuka, sannan an kai su wani asibiti da ke garin Kaya mai nisan kilomita 45 daga babban birnin ƙasar. Wani mazaunin ƙauyen ya faɗa wa manema labarai cewa akasarin waɗanda aka kashe matasa ne waɗanda suka je taimakawa sojoji gina ganuwa a garin domin kare su daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
Kamar yadda kuka ji a cikin faifan bidiyon wannan, yadda labari ya bayyana akan cewa 'yan ta'adda sun yi wani mummunan ta'adi a cikin ƙasar Burkina Faso. Za mu yi muku bayani akan gaskiya abin da yake faruwa. Kasantuwar gidan radiyon France ERP shine ya fitar da wannan labari, za mu yi muku cikakken bayani akan abin da ya faru. Za kuma mu bayyana muku irin aikin da dakarun na ƙasar Burkina Faso suka yi lokacin da suka fuskanci hari na 'yan ta'adda a cikin garin da aka bayyana muku a ranar Asabar ɗin da ta gabata da kuma cikin daren Lahadi wannan wadda ta fice. Kamar da yadda kuka ji a cikin farkon bidiyon, mutane da dama ne suka rasa rayukansu. Iya, tabbas wannan gaskiya ne, mutane da dama sun mutu lokacin da 'yan ta'adda suka kai wani ƙazamin hari ga dakarun da suke kula da wannan garin na Barkola a cikin ƙasar Burkina Faso. Sai dai kuma a wani ɓangare guda, su kansu jami'an tsaron sun yi nasarar hallaka duk wannan 'yan ta'addan da suka kai hari. Sai dai su kansu 'yan ta'addan sun kashe wasu daga cikin fararen hula wanda suka je taimaka ma sojoji lokacin da suke gudanar da wasu ayyuka na gyara sansani inda za a sabkar da dakaru wanda za su tsare wannan ƙaramin ƙauyen. Gabaki ɗaya 'yan ta'addan, inda aka yi lissafi akan cewa sun kai 27 zuwa 30, gabaki ɗaya babu wanda ya koma. Daga dakarun ƙasar Burkina Faso sun ga bayansu, kuma sun yi nasarar kame duk baburorin da suka je da su game da makaman da suka je da su, ba tare da koda ɗaya daga cikinsu ya sha ba. Kasantuwar gidan radiyon France ne ya rawaito wannan labarin ERP, wato ERP. Hakan ya sanya yake tauye abubuwan da aka yi, sai dai ya bayyana irin abin da aka yi na rashin jin daɗi ga dakarun ƙasar ta Burkina Faso. Duba da yadda ƙasashen guda biyu suke gaba tsakaninsu da kuma rashin fahimta da kuma tauye abubuwan da suke faruwa na gaskiyar bayani da yaƙini a cikin ƙasashen na yankin Sahel. Daga yanzu yana da kyau duk wani wanda zai samu labari na ƙasashen AES to ya san daga ina ya samu labarin. Matuƙar daga gidan radiyo na Turawan nan ne ya samu labari, to yana da kyau ya zurfafa bincike, domin wannan ƙasashen na Turawa ba za su taɓa bayyana alkhairi a kan ƙasashenmu na Sahel ba. To yanzu za mu sanya muku bidiyon wani malami wanda zai mana fashin baki akan dalilin da ya sanya shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani baya da burin shiga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ziyarce-ziyarce ko kuma ganin yadda ƙasar take ciki. Shi dai wannan malamin mai suna Dr. Suleiman bin Daud malami ne mai hangen nesa da kuma kyakkyawar fahimta akan harkokin yau da kullum a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A sha kallo lafiya.
Wanda na rantse da girman Allah, wallahi ba ni ka fara rantsuwa ta, inda wannan shugaban namu yanzu zai ɗora yawo, wani daƙiƙin miskini talaka mai neman kuɗi, wallahi zai iya ɗaukar bindiga ya halbe shi, sanadiyar shi a tara mai duniya a ɗaga shi. Kuma a daidai wannan halin da ake cike, gaya mani menene abin da ɗan adam yake so na rayuwa wanda ba za a iya bashi ba idan ya halba wannan shugaban namu wanda ya zama alaƙaƙai, an rasa yadda za a yi da shi. Wallahi wannan jagoran namu na Nijar, abin da yake a kai alamar cewa ya gogu, ya karanci rayuwa, kuma ya gaje ya ga yau dattijo ne. Domin hatta yin zaman shi da yake kaji wasu 'yan jarida sun fara gwanciri tsoma, to ya aka yi yanzu an yi shekara ya ƙi huta, ko ya je wata jiha yawo, ko ya je ziyara ya ga talakawan shi. Munafurci ne, mummunan magana ce, kalma ce wadda a zahiri sai kamar mai kyau, amma akwai mummunan manuwa a cikinta. Ya je yawo ku halbe shi, ya huto ku kashe mamu shi, ku bar mu cikin bakin ciki da zillimi. Don haka ya yi daidai, Allah ya ƙara mai tunani na ƙara laɓewa da ɓoyewa, ya ci gaba da gallaza masa a ɓoye, haka ake so.
A cewa wai ɗora yawo, ya ɗora hita yana ziyarar jihohi, yau mene ne abba ai ba iya wakilta? Komi yake so ai zai wakilta, kuma komi zai gudana da izinin Allah. Amma wasu munafukai suna nan saboda jin bakin cikin yanda Nijar ta ɗauko hanyar haɓaka da ci gaba, kullum zagon ƙasa suke so su yi mata. Ya za a yi a tumɓuce ta, amma sa ta talaɓaɓiya? Haka nan ne fatan su har kullum. Mu kuma Allah muke faɗa mu. Da izinin Allah, duk abin da zai zama matsala, Allah ba zai bari bai faru ga bayan Allah da suke cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka 'yan uwa musulmi, wanda ya bada rayuwan shi, ya sadaukar da kanshi, ya san kowane lokaci ya iya haɗuwa da ƙalubale, amma ya yarda saboda ya kama maka, kuma sai ya dawo kai da yake kama maka kana hararen shi, kana ganin matsalan shi. To wani irin hali ne gare mu mu 'yan Nijar? Kai kamance da cewa mu baƙaƙen mutane, musamman 'yan Afirka, tunda aka cire duniyan nan ba mu taɓa kama ma juna ba muka aikata alheri. Kullum sai dai mu kama ma junanmu, mu zalunci junanmu. Yanzu wanda yake da ilimi akan baƙin mutum kuma ɗan Afirka shine zai fitawa yana ya sake kawai hankalin shi kwance ya tai ko ina a cikin irin wannan halin da ake ciki. Wanda na rantse da girman Allah, wallahi ba ni fara rantsuwa ta, inda wannan shugaban namu yanzu zai ɗora yawo, wani daƙiƙin miskini talaka mai neman kuɗi, wallahi zai iya ɗaukar bindiga ya halbe shi, sanadiyar shi a tara mai duniya a ɗaga shi. Kuma a daidai wannan halin da ake cike, gaya mani menene abin da ɗan adam yake so na rayuwa wanda ba za a iya bashi ba idan ya halba wannan shugaban namu wanda ya zama alaƙaƙai, an rasa yadda za a yi da shi? Menene ba za a iya bashi ba? To kuma ga kwaɗayin baƙi da daƙiƙancin mu na 'yan Afirka baƙaƙe da rashin fahimtar mu da duhun kan da ke gare mu, kana ganin har yanzu kai kana tsammanin dukkanin 'yan Nijar yanzu kowa yana nan da wayayyen kai, da jami'an tsaron gaba ɗaya da kowa, kowa ya yarda 100% a ɗaukaka Nijar, a sama mata hanyar tsira. Yau shi wani 'yan Nijar ta tsira, shi bai tsira ba. Shi wani yana nan in dai Nijar ta ci gaba, to shi ya ci baya, kuma cikin mu yake. Yana nan in dai aka samu yanda ake so a Nijar, to shi ya rasa yanda yake so. To kuma shi yana ganin sai dai gaba ɗaya ƙasar Nijar a rasa yanda ake so akan shi yanda yake so. Don haka sanin ya kamata ne da kuma karantar rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, wallahi duk wanda ya karanta tarihuhuka na rayuwa, irin abubuwan da baƙaƙe suka
To madalla, Allah ya saka Dr. Suleiman bin Daud. Sai kuma bayaninmu na gaba, inda za mu shiga cikin bayani kai tsaye yanda ake ciki a halin da ake ciki na fitar da arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar da ake yi daga cikin jihar Diffa zuwa cikin ƙasar Benin, wanda wasu kamfanonin China su ne suke gabatar da wannan ayyukan biyu bayan misalhar da aka samu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mata Zandar TV Penscat, kar amince da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Al'umma a yankin Diffa na jamhuriyar Nijar da ke fitar da ɗanyen man ƙasar sun nuna farin ciki kan dawo da lodin ɗanyen man ta tashar ruwan Kotono na Benin. Wakilin Mumani Turaki na ɗauke da ƙarin bayani.
Dawo da fitar da ɗanyen man Nijar ta tashar jirgin ruwan Kwatano da ke ƙasar Benin ya jawo tsokaci wa 'yan Diffa, jihar da a wani ɓangaren ta ne mai sunan Agadem ake haƙo wannan dukiya. A cewar Hassan Bello Abubakar, jagoran wata ƙungiyar farar hula mai sunan Rotab, mai sa ido a duk wata ƙididdiga da ta shafi makamashi da ma'adanai, an ɗora ɗan ba wajen dawo da daɗaɗɗiyar dangantaka da ke tsakanin Nijar da Benin.
Takun farko ne na zuwa ga daidaita al'amura tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar domin ƙasashen mu biyu su ji daɗi. Kun san harkar mai wannan yana kawo shigowa kuɗaɗe a cikin ƙasashen mu wannan. Kenan kun gani ƙasashen da suke da bukatan kuɗi, tun da ƙasashen ko da na Benin ko da Niger duka suna da bukatan kuɗi, tun da ƙasashe masu tasowa. Kenan kuɗi zai shigo kuma ƙasashen mu za su samu su sa wannan kuɗaɗe a cikin ayyuka manya-manya masu muhimmanci.
A lokacin da yake nashi sharhi, Abba Alabe, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar M Sosande, ya ce ɓangaren ra'ayin shi ta gamu ta rabu.
Na ji daɗi zan ce, kuma dan kote zan ce ban ji daɗi ba. Ɓangare biyu ne duka dai. Su ne ya kamata a ce sun kama mana a bisan irin wannan halayen da muka shiga, amma tare da haɗin bakin su aka sa mana wannan takunkumi, aka samu matsalan abinci, aka samu matsalan magununuka.
Tunda dai an samu an sasanta, tunda dai duka ƙasa ne, 'yan uwa ne, amma yau zan iya cewa alhamdulillah.
Akan wannan batu na dawo da jigilar ɗanyen man Nijar, al'umma sun tofa albarkacin bakinsu.
Ibrahim Lawan Audu. Arziki ne ba na wasan yaro ba, mara misali, tunda ɗanyen mai komi ne, ba abin da babu masana suka ce a cikin shi. Kenan aka tattala, wallahi da mu da Benin, kai har da wasu masu rabo ma, ya ishe mu mu ci mu sha.
Zai kama gwamnatin mu ƙari saman ayyukan da yake gabanta. Da an yi raffinerie ya hi a huta da ɗanyen mai, saboda raffinerie akwai transformation sur place. In aka yi shi a nan Nijar kenan za a ɗauki ma'aikata sosai.
Daga ƙarshe Hassan Bello Abubakar, jagoran Rotab, ya buƙaci shugabannin Nijar da Benin da su kai zuciya nesa wajen ɗaukan duk wani ƙuduri.
Kar ya kasance don saboda intérêt wani na baya ko saboda su intérêt nasu na kansu, su shugabanni ya kasance sun ɗauki wani mataki ko wani ƙuduri wanda zai musguna ma talaka ko zai sa talaka cikin hali na kakani kai. Kasance suna sara suna diba bakin gatari.